Duk wanda yake so Allah ya bashi ɗaukaka da farin jini da jama'a, Allah ya hore maka ɗaukaka, farin jini, jama'a, maza da mata, yara da manya, ya zamana insha Allahu ko da kasuwanci kake yi ko me ka fito da shi da niyyar za ka siyar, to in Allah ya yarda wannan sirri ne dai na neman ɗaukaka, na neman jama'a, farin jini, kwarjini, insha Allahu in dai Allah ya sa kana harka da mutane, kana so Allah ya ƙara hore maka jama'a, kana so Allah ya ƙara hore maka farin jini, to ga wannan sirri mun fitar da shi. Sirri ne na inna anzalnahu. Insha Allahu kamar yadda kuke ganin wannan sirri na inna anzalnahu, sirri ne ba babban sirri. A kalli zubin alƙalaman da aka yi na waɗannan ayoyi, to insha Allahu za ku gani. A tsaya a karanta shi da kyau. Wanda yake so Allah ya bashi farin jini, ɗaukaka, kwarjini a cikin mutane, to insha Allahu ana rubuta wannan hatimin da kuke gani ƙafa ɗaya a jikin farar takarda. Bayan an rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya a jikin farar takarda, to insha Allahu sai a naɗe. Sai a naɗe ta. Bayan an naɗe sai a ɗaura ta akan wuyan carbi. Idan Allah ya sa dare ya yi za ka samu ka yi tsarki, ya zamana kana da tsarki, a samu fararen kaya, a yi alwala, a yi mufitahul amal. Bayan an yi mufitahul amal, to insha Allahu ana zama a yi sallan nafila raka'a biyu. Bayan an yi sai a zo a zauna a shafa turare sandal, a kama wuridin inna anzalnahu ƙafa 1000 ake yi. Inna anzalnahu ake yin wuridinta ƙafa 1000 insha Allahu. Haka za ka yi har a kammala adadin kwanakin aikin. Bayan an kammala, to insha Allahu sai a samu dabino ko waina ko ƙosai mai zafi a raba wa yara sadaka. Insha Allahu izinin wannan sirrin shine a yi wa Annabi salati. Wannan sirrin a riƙe shi, sirri ne ba ɗan ƙarami ba. Duk wanda ya yi wannan sirrin insha Allahu sai ya yi mana addu'a alfarma Annabi da Alƙur'ani.